العالمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, da wa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Al-Ba'ith al-Hathith ko kuma Ikhtisar Ulum al-Hadith, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz al-Muhaddith al-Mufassir Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, wanda wannan shi ne darasin mu na biyu wanda ya yi yawa da rage. Idan ba manta ba, za mu tashi an-naw'ul awwal, nau'i na farko daga cikin nau'ukan hadisi, shayi na 30 daidai na ko. Malai ce as-sahihu, bayani game da hadisi sahihi. Me ake kira hadisi sahihi? Me ya sharuɗan shi? Sai malai ya sake sa wata matashiya, ya ce taqsimul hadisi ila anwa'ihi sihhatan wa da'fan, karkasa hadisai da rarraba su zuwa ga nau'ukansu, yawan nau'ukansu, sihhatan wa da'fan, a ɓangaren inganci da kuma rashin inganci. Wato gida nawa hadisi ya kasu ta ɓangaren ingancin shi da rashin inganci. Amma wannan tambarin, wannan sunan da mala ya sa taqsimul hadith, ha asali ba magana Ibn Kathir bace, ba magana Ibn Kathir bace. Ahmad Shakir ne yake sa su saboda ya zamanto kamar ya maka matashiya wanda za ka fahimci bayanin da Ibn Kathir zai. Shi yasa a ƙasa in kun duba ya sa lamba da ya ce hadhihi al-anawin allati baina ma'qufain ziyadatu ala al-asl zidnaha taysiran lil qari wal bahith. Mun ƙara su ne kawai dan mai bincike da karatun littafin ya mishi sauƙi. Qala Ibn Salah, yana cewa yanzu nan Ibn Kathir ne ya yi wannan cewa kala Ibn Salah ya ce, i'lam, ka sani, allamaka Allah, Allah ya ilmantar da kai, wa iyaya, da nima, annal haditha, kasancewa shi hadisi, inda ahli, a wajen ma'abutan shi, a wajen masu kanikancin shi, a wajen malaman hadisi, yankasimu, ya kasabtu, ila sahihin, zuwa ga hadisi sahihi, wa hasanin, da kuma hadisi wanda yake kyaukyawa. Hadisi sahihi ingantacce ke, hasan hadisin da yake kyaukyawa, wa da'if, da kuma hadisi wanda yake mai rauni. Wato Ibn Salah yana so ya ce muna idan ka ɗauki hadisai jimillansu, za ka iya kasa su ne gida uku. Ko dai hadisin da za a kira shi sahihi ya inganta, ko hadisin da za ka kira shi hasan wanda yake kyaukyawa, ko hadisin da za ka kira shi da'ifi wanda yake mai rauni. Kenan in an dunkule bayani, a dunkule hadisai duka gida nawa gare su? Gida uku, ko dai sahihi ko hasan ko da'ifi. Amma in ka ce za ka fayyacewa, in ka ɗauki as-sahihu shi kadai, shi kuma ya rabu gida biyu. In ka ɗauki al-hasan, shi ma ya rabu gida biyu. In ka ɗauki da'ifi, to shi gida barkatai ne. An fahimci wannan? Tunda da'ifin za ka kasa shi gida nawa? Shi ma za ka kasa shi gida biyu. Akwai wanda yake da'ifi wanda raunin shi bai yi tsanani ba, to shi ma kuma iri-iri ne. Akwai da'ifi wanda ya yi tsanani, shi ma iri-iri. An fahimci wannan? To wannan maganar ta Ibn Salahi kenan da ya faɗa asalin littafi wanda ake kira Ulumul Hadith, ko kuma wanda ake kira Muqaddimatu Ibn Salah. Qultu, Ibn Kathir kenan sai ya ce qultu, na ce, hada taqsim, wannan rarrabawa da wannan kasawar da Ibn Salah yayi ma al-hadith, in kana bin nisbati, in dai wannan karkasawar lura ne da ɓangaren da ila ma fi nafsil amri, in ya lura ne da ɓangaren da ya shayi haƙiƙanin al'amarin hadisi.
Ha, me nafsul amr din? Me haƙiƙanin al'amarin hadisi? Shine wanda ko dai a karɓa ko kar a karɓa. Akwai wannan uku ba wannan ba? In ka kalli haƙiƙanin duk wani hadisi a duniya, ko dai za a karɓe shi ko ba za a karɓe shi ba. To in wannan ne malam ya kalla, shi yasa ya ce hadisi ya kasu gida uku, to falaisa illa sahihun aw da'if. To gaskiya babu wani kashi daga hadisi banda biyu, ko dai wanda ya inganta ko wanda bai inganta ba. In ana kallon ɓangaren karɓa da rashin karɓa, ba za a kasa shi gida uku ba. Tunda as-sahihu ana karɓan shi, al-hasanu ana karɓan shi, to kenan gida guda su. Da'ifi kuma da dukkan nau'ukan shi ba a karɓa, su ma gida guda, kenan gida biyu ne. Ko dai ka ce wanda za a karɓa ko wanda ba za a karɓa ba. Da haka ba buƙatar sai an kasa gida nawa? Gida uku. Wa in kana bin nisbati ila istilahi al-muhaddithin, in kuma malam yana nuhi ne hadisi ya kasu gida uku lura da yaran malaman hadisi, in an kalli yaran su, kowane salo su ce ga sunan shi, kowane gida su ce ga sunan shi, a to fal hadisi, in wannan za mu lura shi, to hadisi yankasimu inda, hadisi ya kasu a wajen su malaman hadisi ila akthara min zalika, sama da kashi. Tunda Ibnu Salahi da kanshi nau'i nawa ya kawo na hadisai gaba ɗaya? 65. Wanda cikin 65 ɗin nan nau'i da yawa, in ga doki al-mu'allaq, al-munqati, al-mu'dal, al-mursal da makamantansu, al-mudallas, al-mursal al-khafi, wannan duk nau'uka ne na hadisi wanda bai inganta ba. In ga doki as-sahihu li zatihi, as-sahihu li ghayrihi, hasan li zatihi, hasan li ghayrihi, ha, wannan duk nau'uka ne wanda suka inganta. Kenan kaga in dai ana nufin lura da yare, yaran su malaman hadisi, to mu ce hadisi ya kasu gida uku, lamarin ba haka yake ba. Saboda akwai sahih li dhatihi, akwai sahih li ghairi, hasan li dhatihi, hasan li ghairi, a ce al-mursal, al-munqati, al-mu'dal, al-mudallas, al-mursal al-khafi, ha, nau'uka daban-daban ne, wanda kowanne kuma in ka ce mursal yare ne a wajen malaman hadisi, in ka ce mu'dal haure yare ne a wajen malaman hadisi, mu'allaq ma yare ne. Kenan in dai mun lura da yaran, to ya kasa shi yau. An fahimci wannan? Kenan nan Ibn Kathir me yayi? Ya baiwa maganar Ibn Salah cewa tana iya ɗaukar ɗaya daga cikin ababe ne guda biyu. Ko dai ya zama to manufar Ibn Salah da wannan kasawa yana nuhin lura da hadisi ta ɓangaren a karɓa ko a yi watsi. To in dai wannan yake nuhi, gaskiya hadisi bai kasu gida uku, gida biyu ne kawai, ko sahihi ko da'ifi. Ko ya zama ba wannan yake nuhi ba, yana nuhin hadisi ya kasu gida uku lura da yaran malaman hadisi. In kuma yaran yake nuhi, to ya wuce gida haka, dan shi da kan 60 da bai kawo. An fahimci wannan? To miye a ƙarshe me Ibn Kasir yake so isa gare shi? Ibn Kasir abin da yake so isa gare shi cewa wannan magana ta Ibn Salah, ko ma mi yake nuhi da ita a cikin maganganun guda biyu, kowanne ne akwai abu duba ciki. An fahimta? As-Suyuti a cikin Tadribur Rawi ya ce babu ko shakku abin da Ibn Salah yake nuhi ita ce maganar nan ta Ibn Kasir ta biyu, cewa yana nuhin hadisi a waje a yaran malaman hadisi ya kasu gida a yaran malaman yake. Dan shi da gashi ya ce annal hadith inda ahli, da haka sai ce yana nuhin istilahin malaman hadisi, amma sai ya zamanto abin da yake nuhi in an dunkule magana ba a fayyace ba, maganar a dunkule. Kun san asali malamai daman ko dai su kasanta hadisai gaba ɗaya gida biyu, ko kuma su kasa su gida uku. Suyuti yake cewa cikin Alfiyya, ya ce wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Mafi yawan malaman hadisi suna kasa hadisi ne gida uku, su ce sahihi, da'ifi da hasan, mafi yawa. Waɗanda ba mafi yawa ba su ce a ko dai wanda ya inganta ko wanda bai inganta ba. A dunkule in za a yi bayani a fayyace, to sai a ce wanda ya inganta a cikin shi za ka samu sahihi li zatihi, sahihi li ghairi, hasan li zatihi, hasan li ghairi. Wanda bai inganta ba kuma duk sauran nau'ukan da'ifi ciki za su shiga, ko dai raunin mai tsanani ko kuma raunin Mara tsanani. An fahimci wannan? Duk da a daidai wannan gabar yanzu karatun mu zai fara faɗi, tunda dama kun taɓa karatun mustalahul hadisi nake duka yanzu. Niveau din zai ƙara, ba irin na da ba ne wanda za su a wuce haka. In kuka ɗauka shi alhadisul hasan, kawo shi cikin magana, ai akan shi ne ake rigima. Ko dai in mun ce lura da ya inganta ko bai inganta ba, hasan za mu sa shi cikin me? Cikin sahih, sai zama to gida ne. To hasan din karan kanshi daga baya ne rigimar shi ta bayyana. In ka ɗauki malaman da suka wuce mutaqaddimu, wanda suka gabata can da farko, su Bukhari, su Imamu Ahmad, da wanda suke saman su, su sukan kira hadisi su kawo lafazin alhasan, amma alhasan ɗin da suke nufi ko dai su ce hasan ta ɓangaren lugha, ko hasan ta ɓangaren ana kawo hujja da shi, ko hasan ta ɓangaren yana da kyau. Amma su ne sun ce alhasan, ba suna nufin alhasan wannan wanda muka yi ta'arifin shi daga baya ba, cewa wanda ma rawahu, wanda aka rawaito shi muttasil sanad, ha, ittisalu sanad, dabtur ruwa, adalatul ruwa, adamu shuzuz, adamu illa, wajen ad-dabt da sai a ce khafifu dabt, ba wannan ba suke ne su. Tunda asalin wanda ya fara ta'arifin hadisi sahih asali shine Imam Tirmidhi. Al-hadith al-hasan, asalin wanda ya fara ta'arifin shi Imam Tirmidhi cikin littafin shi al-Ilal as-Sahih, kamar yadda malam zai zo yi bayani akan wannan matsala. An fahimta? Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mutumin farko da ya fara raba hadisai gida uku shine Imam Tirmidhi. Ko malamai har rubuce-rubuce suke kan wannan. In ba ku manta, na taɓa muku bayani kan risalar Sheikh Rabi da ya rubuta, Abu Ghudda da Muhammad Awwama suke cewa wannan magana ta Ibn Taymiyyah ba haka ba. Shi ne sai ya rubuta littafi ya musu raddi cewa maganar Ibn Taymiyyah haka take. Tunda su Bukhari, su Imam Ahmad, wanda suke sama, su yin sun ce Hasan ba ɗaya yake ba da Al-Hasan wanda aka zo aka rinka magana akan shi daga baya. Da haka Tirmidhi shi ya fara raba su, sannan Imam Al-Khattabi shi ma ya zo cikin muqaddima ta Ma'alim Sunan yayi bayanan da yi. An fahimci wannan? Sai ya ce fama qad zakarahu kama qad zakarahu alifan huwa wa ghayruhu aidan. In yana nuni hadisi ya kasabtu gida uku a wajen su malaman hadisi, to al'amarin ba haka yake ba. Kamar yadda shi da kanshi Ibn Salah a abin da muka ambata a ɗazu ya ambaci cewa hadisi ya kasasu 65, ya wuce gida uku, kamar yadda shi da kanshi ya gai wa gairuhu da waninsu da wani shi aidan. Alifan ɗin nan da ya ce a yanzu, shi Ibn Kathir dole ce yanzu ko, saboda wannan da muka yi ta'dadu dhikril hadisi ɗin nan, sahih, hasan, da'if, muttasil sanad, shi a lokaci ɗaya ne yake rubutu. Mu kuma wancan satin muka ga. An fahimta? Da aka alifan din kada da rubuce ka yana da yake shi rubutun yake yi. An fahimci wannan? Ko akwai wanda bai fahimta ba mu ƙara bayani? Ha? Kowa ya fahimta? Wadih. Tayyib. Sai malai ce ta'riful hadith as-sahih. Malam Ahmad Shakir kenan ko mai daɗi. Yanzu nan Ibn Kathir zai yi magana kan me ake nuhi da hadisi sahih. Ya gama bayanin nawa hadisi ya kasu. Kala Ibn Kathir ya ce Ibn Salah ya ce. Ibn Salah ya ce amma al-hadithu sahih, amma shi hadisi ingantacce, idan kana so ka san menene hadisi ingantacce, sai ce fa huwa al-hadith, shine wannan hadisi al-musnad wanda ake jingina shi, an rawaito shi da isnadi kenan, shine al-musnad wanda yake an jingina shi, allazi yattasilu isnadu, wanda isnadin shi zai sadu, sharadi na farko kenan, yattasilu isnadu, isnadin hadisi ya sadu, sannan bi naqli al-adli, da ruwaitowa ta mutumin da yake adili, sharadi na biyu ke naqlul adli. Na uku ad-dabit, wanda shi adilin da ya rawaito hadisi ad-dabit mahardaci ne, sharadi na uku ke da ya zama to mahardaci, kuma ya rawaito shi shi ma anil adli, daga irin shi adili, Bai rawaito shi daga da'ifi. A'a, anil adili, adili ne dabit, zai rawaito shi anil adili, daga adili ad-dabit mahardaci, ila muntaha, tun daga farkon isnadin har ƙarshen shi, ila muntaha, zuwa ƙarshen shi. Muntaha, ƙarshen shi. Wane ne ƙarshen hadisi? A ya danganta. In muka ce ƙarshen hadisi, ya danganta. In annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai zaman to me? Marfu. In sahabi ne, sai zaman to me? Mawquf. In tabi'i ne ko ƙasa ga tabi'i, sai zaman to maqtu', sai zaman to maqtu'. Ko an fara manta? Daman ayin hadisi lura ga wanda ake jingina ma shi, ko dai a jingina ma annabi shi, ko sahabi, ko tabi'i, ko wanda yake ƙasa tabi'i. In an jingina ma annabi magana ko aiki ko takariri, sai mu ce marfu'i. Sahabi an jingina mai magana ko aiki, sai mu ce mawqufi. Tabi'i idan an jingina mai magana ko aiki ko wanda yake kasan tabi'i, tabi'u tabi'i na zuwa ƙarshe, sai a ce maqtu. An fahimci wannan? To kaga idan aka samu ga wani mutum adili ya rawaito hadisi daga wani adili, kuma isnadin ya samu har zuwa ƙarshe, ƙarshen ko annabi ko sahabi ko tabi'i, wala ya kunu Shazan, kuma bai zama to shaz ba. Wannan sharadi na huɗu kenan. Ashazu, ashazu, hadisin bai bandare ba, bai gotsare ba, wala mu'allalan, kuma bai zama to mai illa. To wannan shi ne alhadithu as-sahih. Amma in muna magana ne kan asali kan annabi, kaga za a cirewa zancen sahabi da tabi'i su, sai mu maida shi, saboda wannan nasu asalin shi athar. An fahimta? Dan ya ce alhadith bil itlaq, ana nufin kawai na annabi alayhi salatu wassalam. Kenan waɗannan su ne sharuɗa guda biyar wanda hadisi zai inganta da su. Na ɗaya, yattasilu isnadu, isnadin ya sadu. Me ma'ana ittisalu sanad? Ittisalu sanad, sanadi ya sadu idan mutum biyar ne muke da. Mu ɗauki misali, muna da al-Imam al-Bukhari, sannan Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, sannan al-Imam Malik, sannan al-Imam Nafi', sannan Abdullahi bin Umar, mutum biyar kenan, sannan Annabi alaihi salatu wassalam. To isnadin ya sadu, in Bukhari ya ce Abdullahi bin Yusuf ya ba su labari, to dole sai ya zamanto ya shi ne da gare shi kai tsaye, babu wani tsakaninsu. Shi kuma Abdullahi bin Yusuf in ya ce akhbarana Malik, to shi ma ya zamanto ɗalibi ne da Maliku, kai tsaye ya jiya daga Maliku, babu wani tsakanin shi da shi, bai cire wani ba. Maliku kuma in ya ce an Nafi, to ya zamanto shi ma ɗalibi ne na Nafi da gare shi ba daga wani ba. Nafi kuma ya ce an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, ya zamanto shi ma ɗalibin Abdullahi bin Umar ne, babu kowa tsakanin shi da shi. Sannan shi kuma ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, sai a ce an samu ittisalus sanad, sanadi ya samu, wato kowanne daga cikin marwaita ya ji hadisin daga wanda ya rawaito shi, ba kowa tsakaninsu. An fahimci wannan? To na biyu shi ne al'adlu, wanda zai rawaito hadisi, kahin hadisin ya inganta sai ya zamanto adili. In ba adili ba ne, ba a karɓar riwaya. Me adili? Adili shi ne wanda yana kula da farillai shi da wajibai, sannan ya kiyaye kanshi daga kaba'ir. Ba wai bai zunubi ba ne, a'a, amma dai yana takatsantsan, yana kiyaye kanshi daga kaba'ir. Sannan na uku, baya dawwama kan aikata ayyuka kurakurai, saga'ir, ƙananan zunubai, bai dawwama kansu. Wannan shi ake kira adili. Dole kuka ya tsaye da farillai, farillai sun tsayu tsab da wajibai, sannan ya nisanci kaba'ira, sannan ƙananan ƙananan zunubai a ya nisance su. Kamar yanzu misali, daga cikin ƙananan ƙananan zunubai akwai kallace-kallacen abin da ba su da kyau.
Ha? To gargace tunda in ka zo kai a wallan ka wanke sun zube, ka ce a to shikenan. In kai asuba kawai sai ka girka majalisin kallon mata. Sai azhar ta zo sai kai arwalla, sai ka ce to bi lahin biyu ya zube. Sai kuma ka ci gaba la'asar. To in muka ga ya dawo mai yana wannan, to ba a karɓar hadisi. An fahimci wannan? Wannan shi ne adili. Da ya yi riwaya sai a ce a riƙe riwaya gaba ba a karɓa. An fahimci wannan? To bayan kuma yana adili, ad-dabit, ya zama to yana da harda. Ad-dabt muka ce iri nawa ne? Ha? Iri biyu. Har da iri biyu ce. Akwai dabtu sadr, mutum ya hardace a ƙirjin shi. Da ka gaya mai ya hardace, da ka gaya mai ya hardace. Wala Allah ma ko takardu ba ya. Irin su al-Imam Sha'abi ya ce ma katabtu baida, ma katabtu sauda fi baida. Ban taba ɗaukar tawada baka na rubuta kan farar takarda ba. Bai rubuta. Shi da ka gaya mai to haza wasu an gama. Eh, bai zai da. An fahimci wannan?
Wannan sha'abi ko shu'uba.
Sha'abi. Sha'abi. An fahimci wannan? To kaga akwai irin wannan. Akwai wanda shi kuma babu kitab. A littafi ne yake rubuta. Malam na ganin hadisin yana rubuta, ana ganin yana rubuta. To kuma ya gaya mai zai tsare littafin shi. Bai barin wani dan daba ya zo ya sace mai littafi. Ko wani dan magudi ya zo ya soka mai hadisan da ba na shi. Baya zai kiyaye littafin ya tsaf tun daga lokacin da ya ji karatu har lokacin da zai rawaito shi. Yanzu kamar wannan Sufyan ibn Waki' wanda ya sha gaba ga garin cikin karatun shi mai Muhammadiyya. Ai gwamnati kitabu ne gare. To sai Allah ya jarrabe shi da Warraq, wani marubucin shi, wani sekretar ɗin shi, sai ya rinka saka mai hadisan da ba na shi. Aka ce shi kaga akwai matsala cikin ruwayoyinka. Kana rawaito hadisan da ba naka ba. Kuma matsalar nan daga Warraq ɗinka ne. Ka gyara kawai sai ya kiyaye ci gaba haka. Sai malamai suka ce to kai kuma ka zama matruk. Kai watsi da hadisan shi gaba ɗaya. A malama hadisi ba kai musu kankan ba. In kai musu kankan ba za su ɗaukan ma mataki. To kaga akwai gwamnati kitab. Akwai waɗanda kuma su duka biyu suke. Kamar Imam Ahmad. Imam Ahmad duk abin da aka gaya mai na hadisi har da cewa sannan kuma yana rubutawa. Kuma la yuhaddithu illa min kitabi. In ya zo ba da hadisi da littafin shi yake hitowa. Zai zo masallaci sai zo da littafin. Ɗalibai su zo yana karanta musu hadisi. An fahimci wannan? To wannan shi ake kira ad-dabt. Sannan na huɗu, wala yakunu shazan. Hadisin bai zama tuwa shaz. Me ya shaz? Shine mukhalafatul maqbul liman huwa aula minhu. Mutumin da ana karɓan hadisan shi ya zo ya rawaito hadisai ko ya rawaito hadisin da ya saba ma wanda ya yi shi kai. Ai mun karanci waɗansu lafuzza na alfazul jarh wa ta'dil, kamar wanda saduq ne yayi riwaya ya saba ma thiqa, a sai mu ce kai saduq tunda ka saba ma thiqa, sai mu ce riwaya ka shaza ce. Ko wanda suka yi shi adadi thiqa ne amma ya saba ma thiqa biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka, sai a ce hadisin ya zama to me shazu. Wala mu'allalan, kada hadisi ya zama to kuma mu'all, yana da illa. Illa muka ce iri nawa ce? Iri biyu. Muna da al'illatul qadiha, muna da al'illa ghairu qadiha. Illa wadda take qadiha ita ce wadda za ta soke hadisi a ce bai inganta ba. Kuma asalin ita illa qadiha wani dalili, wani aibi, wata illa ce koyayya a cikin hadisi wadda a karon farko ba ka ganin sai ka nitsa cikin bincike. An fahimta? To lokacin ake gano ta, kuma in an gano ta hadisin bai inganta. To sai hadisin ya kuɓuta daga wannan. Kamar misali al-irsalul khafi. Al-irsalul khafi. Me al-irsalul khafi? Mursalul khafi mutum ne kayi zamani ɗaya da shi sai ka rawaito abin da baka shi daga gare shi ba. Kamar yanzu misali da muka bayar a baya, Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami ya haɗu da Anas, kaga ya zama me kenan? Tabi'i.
Amma bai taɓa shi karatu daga Anas. To sai ya zo ya ce an Anas, sai kaga tabi'i daga sahabi, ni za ka yi tsammani isnadin ya samu. Ashe akwai wata illa nan ne koyayya, illa wanda ba kadiha ba akwai ta, amma ba ta soke ingancin hadisi. Kamar Jabir da ya sayar ma Annabi alaihi salatu wassalam da abin nan raƙumin shi. Marwaitan sun yi ittifaki kan Annabi ya sayi raƙumin, kuma Jabir ya sayar mai, kuma Annabi ya ba da kuɗi. Inda aka yi saɓanin amma nawa ne kuɗin, sai aka yi saɓani. To wannan saɓanin bai soke ingancin hadisi. Ibn Kathir ya ce thumma akhadha, bayan Ibn Salah ya kawo wannan ta'rifi na sahihi, sai ya fara yubayyinu fawaida quyudi, yana bayanin fa'idodin waɗannan ƙaidukan da ya kawo. A da ya ce yattasil isnadu bi naqli al-adli ad-dabit 'an al-adli ad-dabit ila muntaha, ai kaga kaidi ne yake kawo kaza da kaza da kaza. To kuma sai bayan ya gama ta'arifin sai yana ta bayanin ne fa'idodin waɗannan ababen da ya ta daddaure. Wa mahturiza biha ko wa mahturiza bihi biha, da kuma abin da aka kiyaye kai daga waɗannan fawa'id din anil mursal, daga mursal. An fahimta? Ma'ana da ya kawo me umarnin da ya sa waɗannan, ya kawo waɗannan ƙa'idodin da waɗannan sharuɗa da aka ɗaɗɗaure hadisi sahihi da su, ya yi bayanin fa'idodin, sannan kuma sai ya bayanin ababen da aka kiyaye kai daga gare shi a cikin bayanin hadisi sahihi. Misali, yanzu idan ka ce al-muttasil, cewa wanda ya samu kiyaye kai ne daga me wanda bai samu ba. An fahimta? Ko a cikin magana ka ce muna son ma'aikaci, amma sharaɗinsa ya zama to dogo, gayin dogon nan kiyaye kai ne daga wa gajere. To shi yasa ya ce maka wa mahturiza biha anil mursal, da kuma abin da aka kiyaye kai daga gare shi anil mursal, daga al mursal. Kaga nan ba samu ittisal sanad. Me ya mursal? Shine tabi'i ya ce annabi ya ce. Wal munqati, da kuma munqati. Me hadisi munqati? Shine hadisin da cikin isnadin shi mutum guda ya faɗi ko sama da mutum guda. In sama da mutum guda ne to ba a jere da juna ba. Shi kuma mai wal mu'dal, al mu'dal shi kuma mutum biyu ne ke faɗuwa ko sama da biyu amma jere da juna. Wa shaz, da kuma ashaz wanda bayanin ya gabata. Wa ma fihi illatu qadiha, da hadisin da akwai illa a cikin shi wanda ke mai soke shi. Duk waɗannan sai da Ibn Salah ya yi bayani cewa duk ba su shiga cikin hadisi sahihi. In dai an same su to hadisin ba sahihi ba. Wa ma fi rawihi nau'u jarhi, da kuma hadisin da marwaicin shi akwai wani nau'i da suka game da shi. Kaga wannan ya shayi ne ko dai adalcin rawi ko kuma me dabtin rawi. Dan marwaici ababe guda biyu ake magana game da shi. Ko dai ai magana game da adalci shi, cewa na fasiki, mashayi giya ko makaryaci, kaga wannan adalci shi ake magana game da shi. Kaga wannan akwai mai jarhi game da shi. Ko ku a an yarda addinin shi ya tsira amma har da shi da matsala. To wannan duka sai da Ibn Salah ya magana. Qala sai ya ce fa hadha alhadith, fa hadha huwa alhadith alladhi yuhkamu lahu bis-sihha. Hadisin da ya kuɓuta daga waɗannan illolin da ya bayani, ya cika waɗannan sharuɗa da ya bayani, shi ne wanda yuhkamu lahu bis-sihha, shi da ake hukunta cewa ya inganta. Kenan sai ya cika sharuɗan nan guda biyar: ittisalus sanad, adalatul ruwa, dabtul ruwa, adamu shudud, adamu illa. Ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar kuma ya kuɓuta daga duk illolin can. Ba mursal ba ne, ba munqati ba ne, ba mu'dal ba ne, ba shadh ba ne, marwaci shi babu jarhi game da shi. Fa hadha huwa alhadith alladhi yuhkamu lahu bis-sihha, shine hadisin da ake hukunta cewa inganta, kuma bila khilafin baina ahli alhadith, babu saɓani akan wannan tsakanin malaman hadisi cewa duk hadisin da ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar ya inganta. To sai ka ɗauko hadisi ka kai shi a garejin malaman hadisi, aka yi binciken kwakwaf, aka ga ya tsallaka ya cika waɗannan sharuɗa, to sai ka ɗaga kai ka Ce wannan hadisi ya inganta, ko da ma'anar shi hankalinka ya kasa gane, hadisi ne ingantacce. Yanzu sai ka koma neman mi ake nufi da shi. In ka kasa ganewa, sai ka ce taka kwakwalwar ce da matsala, ba hadisi ba. Akwai irin wannan jama'a, dan ba duk abu ne naka hankalin zai gano. Kai ai tun inda ya kamata ka tuhumi hankalinka. Yanzu hadisi za ka gani a Bukhari sama da shekara 1000 malamai na karanta hadisi, kuma duk sun yarda ya inganta, sai kai a yau sai ka ce hadisi nan bai inganta. Me sai ka ce? Saboda bai kama hankali. A'a, ka sauwaka mana bincike, ka ce hankali na ya kasa, sai mu ce to yanzu ka zo makaranta a koya. Amma ka ce dan hankalinka bai gano ba to bai inganta ba, sai mu ce to yanzu kana buƙatar a kai ka wajen likitan mahaukata ne, saboda mahaukaci shine abin da ya kasa fahimtar shi sai ya ce ba gaskiya ba. Wannan wani nau'i ne na hauka. Kun sa haukan ma fanni fanni ce, aljununu funun. Bayan ba ku misali, duk da shi mai wasu ba mahaukaci ba, amma dai ai matsala ce ya samu ta tunani. Duk masu hankali da wanda suke da lafiya da sun zo sun yi kabbara su ɗaya, Allahu akbar, sun san sun shiga sallah. Amma mai wasu zai zo ya ce Allahu akbar, sai ce ban yi niyya ba, sai kuma ya ƙara Allahu akbar, ban ga yi alifin ɗin nan da kyau ba, Allahu akbar, na bar wani harafi. Yanzu kabbara ce ba a samu ba ko shi ke da matsala? To haka in hadisi ya cika sharuɗan inganci, ba hadisin ba ne da matsala in kai inkari shi, ta ka fahimtar ce da matsala. Yanzu bari ba ku misali, an yi ma Annabi alaihi salatu wasalam sihiri, muka ce wannan hadisi yana Bukhari, wannan hadisi tabbatacce ne. Ibn Qayyim ya ce duk malaman hadisi ba wanda ya taɓa suka shi ta ɓangaren inganci. Sai ka ce in an ce an yi ma Annabi sihiri, to ina ma'ana annabtar shi? To kenan kafirai da suke ce mai rajulan mashuran, mutum ne da aka yi masu sihiri, kenan sun yi gaskiya. Gini kan wannan hadisin bai inganta. Yanzu nan ƙa'idodin ilimin malaman hadisi kai aiki da su? A'a, ƙwaƙwalwarka ce ba ta fahimci ni ake nufi da an yi ma Annabi sihiri ba. Saboda rashin fahimtar ka da matsalar ƙwaƙwalwarka sai ka rusa hadisin da ita. To kaga in haka ne, a Ƙur'ani ma sai ka rusa wasu ayoyi, tunda akwai ayoyin da in an karanta masu da farko, in ba ka da ilimi ba za ka gane cewa babu cin karo tsakaninsu ba. Wani wuri Allah ya ce wa basharnahu bi gulamin alim, mun yi mai albishiri da ɗa mailmanci. Wani wuri aka ce halim, mai juriya. Sai ce a can an ce mai juriya, nan an ce mai haƙuri. To ayan nan guda ba gaskiya wani ke in irin a ƙa'idar samu yake a ko ba haka ba? Alfi sanatin mimma ta'udduna, shekara 1000 ke alisani, 50,000 sana, da ayoyin da suke kama da irin wannan. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, rabbul mashariqi wal magharibi, an ce gabas biyu, yamma biyu, gabas masu yawa, yamma masu yawa. Kuma an ce rabbul mashriqi wal maghribi, gabas da yamma, to guda nawa ne? In ka iya kanikancin ilimin tafsiri ba ka da matsala kan waɗannan ayoyi, ko ba haka ba ne? To amma kaga in ilimin ka gajere ne ka su fahimta, sai ka ce duk da dai ayan nan a Qur'ani take mutawatira, gaskiya akwai matsala. To haka ne suke suna irin su Abdul Jabbar ɗin nan, haka ne suke suna rusa hadisi. Kai ne baka fahimci abu ba, gano shi ba, sai ka sanya abun ne adda matsala. Yanzu dan kana da matsalar ciwon ido, baka ganin nesa, baki sai ya koma ma wani ko wani ya baki a idonka. Kalar ce adda matsala ko idonka? Idonka ne adda matsala, sai ka nemi magani. Amma ka ce a'a, wallahi kalar ce adda matsala, in baka ya zan hango ta baka bayan wara ce. To abin da suke yi ne ke. Sai malai ce wa qad yaktalifuna, amma tana iya ka samu malaman hadisi sun yi saɓani fi ba'd al ahadith, a cikin waɗansu hadisi. Wannan wala Allah tambaya ce tana damuwar da yawa daga cikin ɗalibai ko masu saurari. Sai wani malami ya ce hadisi kaza ya inganta, sai wani ya ce a hadisin nan bai inganta.
To sai ka ce hadisin nan ne guda ne, amma wani ya ce ya inganta, wani ya ce bai inganta. Me dalilin wannan saɓanin? An fahimta? Ka zo kana karanta misali Bulugul Maram, kaga Ibn Hajar ya ce da'if, ƙasa sai a ce masu sahahul Albani. Ka karanta sama ce sahahul Hakim, ƙasa sai a ce da'aful Albani. Kaga an samu me? Tukka korora tsakanin su, ko mu ce an samu cin karo tsakanin maganganun su, guda ya inganta, guda ya rona. Me ke kawo wannan? To yana daga cikin dalilan, sai malai ce likhtilafihim, saboda sabanin da su malaman hadisin ke yi fi wujudi hadhihi al-awsaf. Shin wai waɗannan sharuɗa da siffofin nan guda biyar sun cika a hadisin ko ba su cika ba? To sai a samu saɓani. Wani malami in ya zuwa iyakacin binciken shi sai ya ce waɗannan sharuɗan guda biyar duk sun cika a wannan hadisi. Tunda sun cika a binciken shi, me zai ce? Sai ya ce sahih. Wani ya zo sai ya ce a'a, ba su cika ba, ga wata matsalar da kai baka gano ba. Wannan yana daga cikin dalili. Misali, malamin hadisi ya zo ya ga ya ce ya karanta littafai a ce wani amintacce ne. To sai ga shi amintaccen nan ya rawaito hadisi daga amintacce kuma, ni zai ce? Sai ya ce hadisin ya inganta, amintacce daga amintacce. Sai wani ya zo ya ce a wani amintacce ne, kuma wanda ya yi wa daga gare shi amintacce ne, amma malamai sun bayyana da wani duk da amintacce ne, in ya yi riwaya daga mutanen gari kaza, to riwaya shi bata inganta ba. Shi kuma wannan amintaccen dan wannan gari. Kun ga wannan wani lokaci yakan wa. An fahimci wannan? Au ko kuma su yi saɓani fi ishtirati ba'dha. Bari ka yi mu kai nan ƙara ba da wani misali. Wani lokaci kan marwaicin ne ma ake rigima. Za ka samu ga wani ya ce haddasa, misali Abdullahi ibn Lahi'a, ɗaya ne daga cikin marwaita, sai ya ce haddasana ko ya ce akhbarana. Shi yanzu Abdullahi ibn Lahi'a ɗin nan, malamai gidan ku suka san shi. Akwai malaman da suka ce kwata-kwata bai duk inda kaga hadisi shi kawai zaifi. Kaga su waɗannan da sun zo kan hadisi da sun gan shi a riwaya sai su sha mai layi. Ce hadisin bai inganta saboda su ce ga Ibn Lahi'a bai inganta ba. Saboda wajen su me bai inganta ba, da'ifi, kamar irin su Ibn Ma'in da makamantansu. Hatta a wannan zamani malamai irin su Sheikh Muqbil, irin su Sheikh Ibn Baz, da sun ga Ibn Lahi'a su ce da'if, bai inganta ba. Kaga su ba su da matsala, duk da ga Ibn Lahi'a da'if. An fahimta? Waɗansu kuma a wajensu sai su ce Ibn Lahi'a fika, amintacce ne. Da ka kawo hadisin sai su ce sahihi, ko ba wai ba su. Yanzu kamar ko a wannan zamanin al'allama Ahmad Shakir Abu Ashbal mai Albani Hadisi ɗin nan, shi da ya ga Ibn Lahi'a kawai sai ce hadisi sahihi ne, saboda Ibn Lahi'a sai ce fiqa, ce sun yi magana kan shi amma ba da haƙƙi ba. Duk wanda suka tuhume shi, maganganun su ba su inganta ba, ingantaccen magana shi amintacce ne. Kaga shi kuma yanzu da Ibn Lahi'a ya gani cikin hadisi ya ce hadisin ya yi. Jama'a ta uku suka ce a Ibn Lahi'a ɗin nan kahin littattafan shi su ƙone mutum ne saduq, ana karɓar hadisin shi, amma bayan littattafan shi sun ƙone sai ya samu ikhtilaf. Da haka sai su ce duk wanda ya riwaya da gare shi kahin ya samu ikhtilaf, a sai su ce hadisin ya inganta. Wanda ya riwaya a da gare shi bayan ikhtilaf, to hadisin shi bai inganta. A Sheikh Albani akan wanda yake da wani suka cikin malamai sai su ce riwaya shi daga Abadila, ko da yake nan kuma wani kauli ne na huɗu. Su masu wannan magana su ba gida biyu suka, wani suka ce in dai daga Abadila ne ya inganta, wani suka ce a akwai Abadila ko wanda ba Abadila ba ma, in dai kahi ikhtilafi ne to riwaya za ta inganta. Albani sai da kirko wajen mutum 12, kamar yadda muka taɓa bayani, in mutum ya koma ma Ar-Rawdud Dani na Isam Hadi ko Isam Musa Hadi, Ɗalibin nan na Albani sai ya tattaro wajen mutum 12 cewa Albani ya tabbatar da cewa waɗannan duk sun yi riwaya daga Ibn Lahi'a kahin ikhtilafin shi, to za a karɓi hadisin shi. To kaga yanzu waɗannan malaman a dunkule gida uku kenan ko? To kaga dole hukunce hukuncen su akan hadisai Ibn Lahi'a su sha bamban. To wannan wani lokaci yakan kawo saɓani. An fahimci wannan? Aw fi ishtirati ba'dha, ko kuma a samu malamai sun yi saɓani fi ishtirati ba'dha akan sharɗanta waɗansu sharuɗa da ke sa hadisi ya inganta. Kama fil mursal, kamar yadda ya zo a cikin hadisi mursal. Misali, ai mun karanta sharaɗi ne da zai sa hadisi ya inganta ya zama an samu ne ittisalus sanad, isnadin ya samu. Wannan duk malamai sun yadda in isnadi ya samu, an cika wannan sharɗi. To amma in bai sadu ba fa, sai waɗansu su ce duk inda bai sadu ba mai rauni ne, sai waɗansu su ce amma banda mursal. Kenan kaga duk inda bai sadu sai su ce da'ifi ne, amma ya zo kan mursal sai su ce ne, su ce ya inganta. Kyaukyawan misali akan wannan Imam Malik. A mazhabar Malikiyya hadisi mursal hujja ne a wurin su. Me hadisi mursal? Tabi'i ya ce annabi ya ce. Su in tabi'i ko sahabi ne ya ce annabi ya ce, kawai za su karɓa. In dai tabi'in mutumin kirki ne, su ce kawai za su karɓa. Waɗansu malamai sai su ce a ko tabi'in ne ai bai haɗu da annabi. Da haka sai ya gaya mana daga waye shi. In bai gayi ba to bai inganta ba. In ya gayi kuma sai mun bincika wane ne, tabi'i ne irin shi, to in tabi'i ne shi kuma daga waye shi? In daga sahabi ya so sai mu ce to ya inganta. In bai shi ba daga sahabi sai mu ce to shi kenan har yanzu ne bai inganta. Kuma Imamu Shafi'i akan wannan yake. Amma kaga mazhabar Malikiyya da mazhabar Hanabila su a wajen su mursal ne, mursal hujja. An fahimci wannan? Kenan wannan yana daga cikin sabubban da ya kamata ɗalibin ilimi ya sani me yasa malamai ke saɓani wani lokaci wajen ingantar da hadisi. Qultu, Ibn Kathir ya ce, fa hasilul haddi, daga ƙarshe dai matattaran fassara ko ta'rifin as-sahih, annahu shine cewa shi hadisi sahih al-muttasil sanaduhu bi naqli al-'adl ad-dabit an mithlihi hatta yantahiya ila rasulillahi aw ila muntahahu min sahabiyyin aw man dunahu, ولا يكون شاذا ولا معلل ولا مردودا ولا معللا بعلة قادحة، وقد يكون مشهورا أو غريبا. Da haka bayan Ibn Kathir ya gama kawo magana Ibn Salah, sai ya ce qultu, sai na ce, fa hasil hadd sahih, tattararren bayani da za ka yi game da ta'arifi shi ne al-hadd, game da fassara definition din as-sahih, annahu cewa hadisi sahihi shine al-muttasil sanad, wanda sanadin shi ya samu, da ya samu kuma bi naqli al-adl, da riwaya ce ta mutumin da yake adi ad-dabit, wanda ya hardace hadisin da kyau, an mislihi, daga kwatankwacin shi. Kaga shi bai ƙara maimaita abin da Ibn Salah ya ce bi naqli al-adl ad-dabt an al-adl ad-dabt, ya ga wannan yayi tsawo sai ya rage ci an misli, daga kwatankwacin shi, hatta yantahiya, har sai isnadin ya tuke ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har zuwa ga annabi, aw ko kuma ila muntaha, zuwa ƙarshen shi, dan ba annabi ba ne, ko zuwa ga annabi ko zuwa ga ƙarshen shi, ƙarshen wa? Wanda ba annabi ba, min sahabi, kamar sahabi, ƙarshe zuwa ga sahabi, aw man dunahu, ko wanda ba sahabi ba, kamar wa? Tabi'i ko tabi'ut tabi'i. Wala yakunu shadhan, kuma kada ya zama to hadisi ne shadh, wala mardudan, ba kuma hadisin da ake mayarwa ake wasi da shi, wala mu'allalan, kuma ba ya da wata illa, ba illanta shi ba, bi illatin qadiha, da illa wadda take mai soke shi. Sai ya ce wa qad yakunu mashhuran, tana ya zama to mashhuri ne, aw ghariban, ya Yana zama tuwa garibi. Me yasa Ibn Kasir ya kawo wannan magana? Yana so ya maka ishara ne ga wata mas'ala, cewa ba sharadi ba ne na hadisi ya inganta sai ya zama to mashhuri ko garibi. Mun karanta miya al-mashhur, mun karanta miya al-gharib, ha, mun karanta miya al-aziz. Al-gharib shi ne wanda mutum guda ya rawaito. Al-aziz wanda mutum biyu suka rawaito. Al-mashhur wanda mutum uku suka rawaito. To ba sharadi ba ne na kayan mu ce hadisi ya inganta mu ce dole sai ya zama to azizi, ko mu ce dole sai ya zama mashhur. A yana ya zama to mashhur au gariba, ko ya zama to ma garibi. Nan raddi yake ga wanda suke cewa hadisi bai inganta sai ya kai matsayin azizi. Walaysa shartan adadan wa man sharat riwayat ithnain fasa'idan ghalat. Ba sharadi ba ne a sharɗin da cewa hadisi ba zai inganta ba sai marwanda shi su kai biyu. A ko da mutum guda ne. Abinda ake kallo shine me isnadin ya sa adalai suka rawaito shi, masu harda, ba mu'allal ba ne, ba shaz ba ne. Ya cika waɗannan sharuɗa, za a karɓa. Ya zama to garibi ne ko mashhuri ne ko azizi ne, za a karɓa. Wanda suka ce sai ya kai mutum biyu, suka ce a kamar shaidu ne, shaidu mutum da ake karɓa? Mutum biyu. Suka ce to ai riwaya kamar shahada ce. Malamai suka ce a riwaya ba da labari, labari kun ko mutum guda na karɓar shi kai shi. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In fasiki ya ka labari, Allah ya ce a bincika. In ba fasiki ba ne ba, za a karɓa, mutum guda ne. Da aka hadisi babi ne na rawaito labari, ba sharadi ba ne sai ya zama to mutum biyu ko kuma mutum uku, ko ya zama to mutum huɗu, ko ya zama to mutum 10 ko sauransu. To bar mu kwana nan, saboda kare zama to karatu yana da salon karatu yana da ko a rinka takaitawa. Ya yi nauyi, baka bibi mustalahul hadisi kenan wancan gaba ɗaya. Ka bibiye shi gaba ɗaya ba? Ba dole baka bibi.